Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar! Kun ji wata nasiha da marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya taɓa yin ta a Ƙibla FM game da zaɓar Profesa Isa Ali Pantami a matsayin gwamna a shekarar 2027. Bayani daga bakin Dr. Jamilu Aliyu Waziri, ɗalibinsa. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimirin kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da wani jawabi daga bakin Dr. Jamilu Aliyu Waziri, inda ya tuna mana da shi game da maganar da marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya yi a kan zaɓar Profesa Isa Ali Pantami. Tabbas duniya ta san irin takun saƙar tsamar naman da ke tsakanin Profesa Isa Ali Pantami da kuma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Amma sai dai tabbas Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, duk irin saɓanin da kake da shi, idan gaskiya ta zo a kanka ko a kan wa take, yana bayyana ta. Hakan ta sha faruwa, duk irin saɓanin da kake da shi, idan ya zo babi na gaskiya yakan feɗe gaskiya, ko da kuwa kai ne mara gaskiyar. Inda a kwanakin baya, idan ba ku manta ba, sai da haka ta faru tsakaninsa da Baffa Hotoro da kuma Sheikh Murtala Bello Asada. Kun san dai irin kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin Sheikh Musa Lukuwa da kuma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da Sheikh Murtala Bello Asada, suna da kyakkyawar fahimta a tsakaninsu. Inda Baffa Hotoro suna da saɓani tsakaninsu, amma da ya tashi feɗe gaskiya sai da ya ba wa kowa gaskiyarsa, sannan kuma ya ba wa kowa laifinsa. To haka duk tsamar da ke tsakaninsa da Profesa Isa Ali Pantami, da wannan gaskiyar ta zo sai da ya faɗa, inda ya ce ko yau Profesa Isa Ali Pantami ya tsaya takara zai zaɓe shi, inda ya bayyana haka a Ƙibla FM. Domin kuwa ya fi duk wannan taron yuyuyin, inda ya ce gwara malami. Amma a ce malami yana bin 'yan siyasa, wannan samsam bai dace ba. Gwara a zo a kafa jam'iyyar malamai, kamar yadda Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya ƙara bayyanawa, inda shi ma ya ce ko banza a cikin kaso 100 na dimokuraɗiyya za a yi watsi da 50 a ɗauko na Islama 50 a yi amfani da shi. Ya dai magantu sosai a cikin jawabin nan nasa, sai ku saurari jawabin nasa daki-daki. Ga dai jawabin nasa.
Zama abun banza. To ga shawari. Me zai hana da wannan bakar tafiyar da ake yi, tunda malamai sun yadda akan siyasar su, ba su yadda da ɗan siyasan da suke mara masa baya, ba su yadda mutuncinsu ya zube akan siyasa ba, ko da hakan zai taɓa addini. Sun yadda su haɗa kai da 'yan bid'a, ko da hakan zai taɓa addini. Sun yadda su haɗu a shabaka guda, ko da hakan zai taɓa addini. To me dai hana ku yi creating ɗin, ku yi initiative na jam'iyya ta malamai mai cin zaman gashin kanta, ko kuma za mu mara muku baya? Wannan yana ɗaya daga cikin mafarkayyan da malam yake yi, wanda ya sarra haka a fili a Kibla FM. A lokacin da aka masa tambaya akan Professor Isa Ali Pantami da zai tsaya matakin takara, ce zai zaɓe shi, ya ce zai zaɓe shi. Saboda duk yadda kuke ganin lalacewan wayannan malaman, wasu gurɓatattu a cikinsu wanda suka juya, to a dai gurɓacewansu sun fi dama-dama akan wanda bai san Allah ba. Maimakon yawon da kuke mutuncin ku na zuba, tunda kun yadda kun shiga siyasa, malamai sun zama 'yan siyasa a yau. Tunda malami za a taɓa addini, a soki addini, a zagi Allah, a ce Allah, a ce in ya sai Allah, ba zai taɓa magana ba. In kana so ka gane malami ya iya raddi a wannan lokacin, ka taɓa shi. Kana taɓa shi zaka gane shi ya iya raddi. Lokacin da aka taɓa addini, aka taɓa aqidan Ahlus sunna, duka wannan bai da matsala da wannan. Ku yi organizing ɗin sabuwar jam'iyya ta malamai. Ku tsayar da 'yan takara tun daga takarar shugaban ƙasa ku tsayar. Hakan zai sa mu ma ku sama mana mafitan da za mu iya samu abin da za mu faɗa a gaban Allah. Saboda democracy kafirci ne. Democracy da kake kallo ba ita ya kamata ta jagorance mu a Najeriya ba. A shari'ar islamiyya ita ya kamata ta jagorance mu a Najeriya. To amma saboda rashin samun dama da ba mu da shi, ba mu da iko, ba mu da 'yan sanda, ba mu da sojoji, shi yasa lalura ta zaunar da mu a ƙarƙashin sa. Amma wannan laluran ba fa za mu ci gaba da tafiya a hakan ta ba, dole sai mun nemi abin da za mu kare kanmu gaban Allah da shi. Alal akalli idan an samu jam'iyyar malamai, Sun tsaida ɗan takara da ya tsaya ya tsaya ya ci shugaban ƙasa, ko da ya zo ya tsaida shari'ar musulunci, aka zartar da 50% na shari'ar musulunci, mun ci gaba ko ba mu ci ba? Ya fi akan mu ci gaba da zama kullum muna ƙarƙashin me? Muna ƙarƙashin lalura, lalura, lalura a kullum. Wannan laluran fa akwai lokacin da za ta kai ma matakin ba za ta yi aiki ba. Dole shari'ar musulunci ya kamata ya jagoranci al'umma. Saboda haka abin da zai jagorance mu ya kai mu zuwa ga tudun natsira shine shari'a. Shari'ar musulunci muke buƙata a Najeriya. Ita ce za ta mana jagoranci ta kai mu tudun natsira. To wannan kuma babu wanda zai yunkurin wannan kuma ya kai ga tudun natsira sai malamai. Tunda kun riga kun shiga kun saje, ai kun yadda a zage ku, a ci mutuncin ku, ai komi. Ku tsaye da 'yan takarkaru a cikin ku. Mu kuma ƙuri'an mu, mu kuma insha Allah za mu ba ku ƙuri'a da ikon Allah insha Allah ta'ala. Saboda haka ya kamata ku fara injazi. Injazi ya zama manufa, akwai manufa ta tsaye da shari'ar musulunci. Saboda duk kaga wannan mental conquest din, duk wannan shiririta din, duk wannan shirmin da kake kallo, me zai maganin sa? Shari'ar musulunci. To amma laluran da muke ciki, abin da yasa muke da mafita akai shine lokacin da democracy bayan ta zauna da kafanta a Nigeria, ai an ba mu dama mu yi shari'ar mu. Wannan dalili yasa aka samu shari'a Court of Appeal, aka samu shari'a commission, aka samu Hizba commission, aka samu abubuwa da yawa. Musulmi na da daman ya je shari'a commission a masa hukunci, ko bai da shi? Yana da dama. Shari'a commission tana da dama ta yanke hukunci akan abubuwa da yawa. Muna da commission na karɓan kuɗin wakafi, kuɗin zakka, kuɗin sauransu. To kaga ba za a ce sakamakon nan, ba za a ce yunkurin da al'ummar musulmi suka yi ba su yi yunkuri ba, sai dai a ce yunkurin ta gaza. Amma da ɗan wannan muna iya ɗan makalewa hala Allah in ya so ya karɓi uzurinmu a gaban shi. Amma wannan ba zai iya sa mu samu dama da za mu sakankance shikenan Allah kawo tanti su mu yi zaɓe, Allah kawo kuma tatin nan ma mu ƙara, Allah kawo ka. A'a, dole mu dinga tunanin yaya za a yi mu kawo shari'ar musulunci. Ina fata an fahimta. Saboda haka matasa a je a yi karatu na boko da na addini, wanda yake da ƙarfin zuciyan da ya san siyasa ba za ta iya lalata shi bai shiga. Tsaya takarar sanata, tsaya na reps, tsaya shugaban ƙasa, tsaya gwamna. Idan ka tsaya Allah sarki ya kai ka ga me musulunci. Wannan shine abin da zai kawo mana sauyi. Amma ba mu ci gaba da tafiya haka ba, wannan ba zai kawo sauyi ba. Kuma za mu kasance ba mu da uzuri gaban Allah. Allah ya sa mu wanye lafiya. Wannan kenan. Saboda haka wasailul ilam hanya ce ta mental conquest, kuma abu ne wanda yake bukatan karatu mai zurfi da tunani yayin da ake bukatan a samu daidaito a kansa. Ba abin da zai sauya, dole sai makarantunmu ya zama suna da alaka da addini. Sai makarantunmu ya zama wato ainihin muna sa wato ainihin darussa na addinin musulunci. Ka buɗe makaranta na secondary school, to idan a ciki sa maudu'i, sa madda na aqida, sa tauhidi a ciki. Primary school ne private, amma ana karantar da aqida, ana karantar da tauhidi. Wannan shine daidai. Sai yaran su taso sun san aqida, sun san musulunci, sun san kaza, sai a zauna lafiya a gaba da su. Allah ya sa mu gane. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce abu na gaba, wasubulu tawakki fi hadha al-inhiraf tatakhallas fi ma yali. Yaya za a yi? Malam ya ce matakalan da za mu tsara kanmu daga wannan sauyi da wannan juyi na aqidu da aka samu, tatakhallas fi ma yali, yana haɗuwa ne akan wayannan abubuwa. Abu na farko, arruju ila kitabillah azza wajal. Ba abin da zai hada mu face sai littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila sunnati rasulihi, mu koma zuwa ga littafin Allah, mu koma zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, litalaqqi al-i'tiqad as-sahih, domin mu ɗauki aqida na ƙwarai minhuma daga cikin su. Ya kamata ka gane duk wani aqida wanda ya saba wa Qur'ani da hadisi to ba kansa a matsayin abin da ya kamata ya jagoranci mutane ko ya kai su tudun nasira. Duk aqida wanda ya saba wa Qur'ani da hadisi, ya kamata ka sani ba a ɗaukan wannan aqida a matsayin abin da ya kamata ya jagoranci mutane. Saboda haka shi yasa muka faɗa muka sake faɗa akan cewa lallai wayannan mutane da ake kira da suna ƴan ƙalaƙatu, wannan kwanan nan ɗaya daga cikin malamai aka masa tambaya akan ƴan ƙalaƙatu, ya ce Wai musulmai ne. Yan Kalakato ba musulmai ba ne. Saboda duk wanda ya inkari akan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafiri ne. Duk wanda ya inkarin hadisan Bukhari arni ne. Wanda ya inkari akan hadisan Sahih Muslim arni ne. Ina fata an gane. Saboda haka shi yasa Sheikh Ali bin Baz da tambaye shi akan wayannan mutanen, ya ce fa hazihi ta'ifa allati tara anna sunna, ya ce wayannan tawagan mutane na ƴan qur'aniyun wanda suke ganin sunna ba za a kafa hujja ta'ifatun kafiratun dalla, ya ce tawaga ne kafirai batattu. Haka Sheikh Ali bin Baz ya faɗa. Kafin ka karɓi professorship ɗinka ya riga ka zama malami. Hasali malaman da suka karantar da kai a Jami'atul Islamiyya ma ya karantar da su. Saboda haka duk wanda yake ganin aqidan ƴan Kalakato ita ce aqidan ne shi, ba wanda Kalakato ba sa cikin aqidun Ahlus sunna, ba sa cikin musulmai. Da ƴan Kalakato da ƴan Ahmad Qadiyan, ƴan aqidan Ahmadiyya, Ahmad wai arna ne, kafirai ne, ba musulmai ba ne. Kar ka wahalar da kanka. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka ka hutacar da kanka akan wannan. Wannan karan ma ba mu karɓa ba. Yadda fatawan ƴan sufaye, ƴan ɗariƙa za su shiga babban zaure ba mu karɓa ba, ƙaramin zaure ba mu karɓa ba, dogon zaure ma muka ce ba mu yadda ba, gajeren zaure ba mu yadda ba. To haka ƴan Kalakato ma ba mu yadda ba, musulmai ba ne. Da kaulin da ka faɗa ba mu yadda ba. Shine quite alright, shine kawai. Allah ya samu dace. Saboda haka ya kamata ku sani Ahlus sunna abun ɗauka na gaskiya a wajensu shine alkitabu was sunna. Kama kana salafu salih yastamidduna aqidatahum minhuma, kamar yadda salafu salih magabatan mu na ƙwarai suna faɗaɗa karɓan aqidan su ne daga cikin Qur'ani da hadisi. Walan yusliha akhir hadhihi al-umma, ba abun da zai gyara wannan ƙarshen wannan al'umma illa bima salaha awwaluha, sai abun da ya gyara farkonta. Ma litilai ala qa'idil firaq al-munharifa, tare da leƙa aqidun wa'anda aqidun su ya juya daga aqida na ƙwarai zuwa aqida mummuna, wa ma'arifati shubahihim, da kuma sanin shubuhohinsu, lirraddi alaiha, da yin raddi akan shubuhan. Ahlus sunna ba sa shiru in sun ga shubuha, haka aqidar mu yake. Wa ta'ziri minha, kuma in muka ragargaza shubuhan sai mu maka gargaɗi akan shubuhan. Li'anna man la ya'rifu shar yushiku an yaqa fihi, saboda duk wanda bai san sharri ba yana kusa da ya afka a cikin wannan sharri din. Wannan dalilin ne ya saka yana da kyau ku san manhajin Ahlus sunna, wanda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid ya tattara su cikin maganganun Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Ya kawo wasu nukutoti ne guda shida. A matsayinka na Ahlus sunna ya kamata ka sani masdarut talaqi inda Ahlus sunnati wal jama'a yana da alaka da wayannan abubuwa. Abu na farko, Ahlus sunna wal jama'a abrazu simat wal khasa'is, mafi girman abun da ke tantance Ahlus sunna da wanda ba shi ba shine sabatuhum alal haqq. In dai mutum Ahlus sunna ne, zaka ga a turza, a yi ƙara, a yi ɗauri, a je prison, a dawo, ba zai taɓa canjawa ba. Wannan in ka ga mutum akan haka, to ka tabbatar wannan Ahlus sunna ne. Ina fatan kun gane. Wannan abu na farko kenan, abrazul khasa'is da ke tantance tsakanin Ahlus sunna da wanda ba Ahlus sunna ba. Idan Ahlus sunna ya riga ya fitar da aqida, kuka koma kuka je kuka juya ta, in za ku sa masa bindiga ba zai taba juyawa ba. Yawa. Idan kuma ka zauna kana jira, kana ta kokwanto, kana tsammanin cewa wai akwai rana maganan, to za ka mutu kuwa kana azumin kafara, dan kuwa ba zai taba sauyawa ba. To Ahlus sunna akwai sabatuhu alal haqqi. Duk inda ka je ka dawo, Ahlus sunna akan gaskiya yake kuma ba canjawa. Ina fatan fahimta.
Akwai malaman da idan ka ɗauko karatunsu shekara 18 yanzu, idan ka ɗauko ka zo ka haɗa a mizani, sai su ce maka a'a. In ka takura shi sai ya ce yaranta ne, sai ya ce yaranta ne, ko ya ce wai da bai fahimta ba ne, yanzu ne ya fahimta. Bai san a da ne ya fahimta, yanzu yana ruwa ba jagwab shine. To Ahlus sunna haka suke sabatu.
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin da Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi akan wata wasiya da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya yi, wanda ya ce zai iya zaɓar Profesa Isa Ali Pantami idan ya tsaya takara. Me za ku ce akan haka? Muna addu'ar Allah ya ji ƙan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan har ya kasance wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.